Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Sannan ya fita waje, ba jimawa sai gashi da shayi ga kaura a babban kofi da ƙaton biredi ya kawo min. Karɓa nai da hanzari na ya ajiye a gabana, sai da na fara bawa wannan jaririyar ta sha ta ƙoshi, sannan na bawa ɗana shi ma ya sha. Duk mutumin yana tsaye yana kallon mu. Babu abin da ya fi komai bashi mamaki kamar yadda ya ga ina guntsar shayin da bakina ina ɗura wa jaririyar a bakinta. Sai da muka gama shanye shayin tas, sannan ya cika ruwa a bokiti mai zafi ya kai mun banɗaki, na je na yi wanka, na wanke wannan shekararriyar daudar da ke jikina. Sai dai ko da na fito baya ɗakin, ya fita. Ban ga komai a ɗakin ba sai wata farar jallabiyarsa da ya ajiye min a tsakar ɗakin alamar in ɗauka in saka. Haka na ɗauka na saka, sannan na yi wa jaririyar da ke ta tsala ihu wanka ita ma. Bayan na gama mata wanka ne na saɓa ta a bayana, take bacci ya ɗauke ta. Sannan na samu zarafin yi wa ɗana wanka shi ma. Washe garin ranar ya gabatar da ni a matsayin matar da ya aura a Nijar shekaru 7 da suka wuce. Don gudun kar jama'ar unguwa su yi masa zargin da zai taɓa mutuncinsa, ya sa ya yi ƙaryar ni matarsa ce. Sai dai ko da wasa bai taɓa kwana a ɗakina ba, a motarsa yake kwana, sai gab da asuba yake shigowa gidan nan don kar jama'a su gane akwai abin da yake ɓoyewa. Alƙasim Marini ya yi min karamcin da har duniya ta tashi ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Shi ne ya dinga jigilar karɓo min magani a gurin mijin Baba Atine kafin Allah ya karɓi abinsa. Sannan aka samu bakina ya buɗe. Amma sai dai sam na kasa tuna komai akan rayuwata. Ana cikin mun magani ne Allah ya karɓi rayuwar mijin Baba Atine. Wannan dalilin ya sa Alƙasim ya ɗauko ta ita ma ya bata ɗaki, muka ci gaba da zama tare da ita a nan. Ita ce ta ci gaba da yi min rubutu tana bani, ta ɗora daga inda mijinta ya tsaya. Haka ya dinga ɗaukar nauyinmu da duk wata ɗawainiyarmu, yana wahala da mu har Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan shine sirrin da ke ɓoye da rayuwata. Sai a lokacin ya ɗago kai ba tare da ya share hawayen da ke zubo masa bai ce, "To yanzu ina yaron naki yake?" Kai tsaye Umma ta nuna shi ta ce, "Ibrahim, kai ba ɗan Alƙasim ba ne, kai ɗa ne ga Yarima Abdul Lamido mai jiran gado." Cike da zallar kaɗuwa ya ce, "Ni dai, ni ne ɗan Yarima." Umma kenan. Wani gajeren murmushi Umma ta saki, kana ta ce, "Magana ta ƙare, tabbas kai jika ne ga Lami ɗan Adamawa." Wannan daren haka ya zame musu tamkar rana babu wanda ya rintsa a tsakaninsu, shi da Umma. Kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa, musamman Ibrahim har yanzu jin labarin yake tamkar wucewar iska. Ta ya ma za a ce Umma ta ce wai shi jinin sarauta ne? Ina, wannan labari ne kawai. Haka ya dinga tufka da warwara har aka fara kiran sallar farko na asuba. Jikinsa a salibe ya miƙe ya ɗaga labulen ɗakin zai fita. Cikin sanyin jiki da dashewar murya ya ce, "Umma, na tafi masallaci." Bai jira cewa ta bai fice daga ɗakin zuwa masallacin da ke gaban gidansu kaɗan. Yana fita Umma ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya, sai yanzu take jin nauyin da ke ƙirjinta yana sauka kaɗan, tamkar yadda ruwa ke kwaranya a saman dutse. Miƙewa ta yi ta nufi waje, ta ɗauro alwala, ta dawo ɗakin ta shimfiɗa abin sallah. Idanunta ta ɗaga kaɗan ta kalli gefen inda Zainab ke tsayawa idan za su yi sallar asuba. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata masu matuƙar raɗaɗi saboda kewar yarinyar da ta fara addabar zuciyarta. Ta riga ta saba da yarinyar fiye da komai a rayuwarta. Ko da wasa ba ta taɓa kallon Zainab da jin cewar ba ita ta haife ta a cikin cikinta ba. Irin kallon da take wa Ibrahim a kullum irinsa take mata. Ba don kar ta yi ƙarya ba, da sai ta ce ta fi jin Zainab a kusa da zuciyarta fiye da yadda take jin Ibrahim. Haka dai ta idar da sallar cikin wani irin yanayi marar daɗi. Rasa abin da ke mata daɗi ta yi, musamman da ta ga lokacin da ya saba dawowa daga masallaci yayi, amma shiru babu labarinsa. Tunani ta fara yi akan maganar da ya gaya mata na cewar muddin ta kuma yunkurin taɓa shi idan har ya fita daga ɗakin ba za ta ƙara ganinsa ba. Hakan ya sa ta miƙe da sauri ta fita daga ɗakin zuwa tsakar gida. Ko takalmi bata iya sanyawa a ƙafarta ba, kai tsaye ta nufi ƙofar fita daga gida. Tana zuwa soro dab da ƙofar fita daga gidan suka yi kacibis da shi yana ƙoƙarin shigowa gida. Ja da baya Umma ta yi lokaci guda kuma ta saki wata nauyar ajiyar zuciya. Hakanan sai ya ji ta mugun bashi tausayi, musamman yadda ya ga duk ta bi ta rikici. Hannunta ya kama suka koma cikin gidan har cikin ɗakin su, sannan ya zaunar da ita akan shimfiɗarsa tare da kama hannunta duka biyun, kana ya saki wani ƙayataccen murmushi da ya fallasa sirrin madarakken da yake da shi ya ce, "Har kullum bani da isassun kalaman da zan yi miki godiya da su, Umma. Sabida kin gama min komai a rayuwata. Wallahi Umma, kin gama min babban gatan da ba kowace uwa ce ke iya yin hakan ba.
Amma kuma ke gashi kin yi hakan a gare ni don kawai ki kare martabata da kuma mutuncina. Umma, kin gama min komai tunda har kika haife ni ta hanyar aure ba ta wata hanyar daban ba. Ina ganin wannan gatan kaɗai da kika yi min ya ishe ni in yi alfahari da shi duniya da lahira. Ko da a ce ban san mahaifina ba. Duk da a yanzu bana buƙatar sa. Kasa magana ta yi saboda wani irin sanyi da jikinta ya yi a sanadin kalamansa. Shiru ta yi masa ba tare da ta iya furta komai ba. Cikin sanyin jiki ya kwantar da kansa a saman cinyarta. Ya yi shiru tare da lumshe idanunta. Tare da lumshe idanunsa. Hannu Umma ta ɗora a kansa wanda sumarsa ta fara taruwa, tana ɗan motsa hannunta kaɗan a cikin gashin. A haka wani wahalallen bacci mai daɗi ya samu nasarar ɗaukarsa. Ɓangaren su Zainab kuwa sosai ma ke nuna mata wata irin ƙauna da soyayya mara misali, don haka ta ɗan saki jiki da shi duk da cewa zuciyarta a cike take da kewar ummanta. Wani ɗaki na musamman aka kai ta wanda aka ƙawata shi da duk wani kayan alatin jin daɗi na rayuwar duniya. Har yanzu hoton mahaifiyarta da suke bala'in kama da ita yana runguma a ƙirjinta, bata iya ajiyewa ba. Haka ta yi ta juyi a saman makeken gadon ba tare da ta iya rintsawa ba. Sallah kawai ta iya yi, sannan ta ƙara janyo hoton ta ƙura masa idanu, hawaye na zubo mata. Kun san soyayya ɗa da mahaifi. Haka kawai sai ta ji wani al'amari mai kama da kewar mahaifiyarta yana ratsa mata zuciya. Sannan a hankali soyayyar matar da ke jikin hoton ta fara kwaranya a cikin duk jini da tsokar jikinta. A haka ya shigo ɗakin ya same ta, zama ya daga gefenta kaɗan, kana ya dube ta irin duban tsanakin na ya ce, "Tashi mu je in nuna miki kakanki. Ina nufin mahaifinmu wanda ya haifi mamanki." Miƙewa ta yi hannunta cikin nasa suka nufi ɗakin da ke kallon wanda ta kwana a ciki. Alhaji Ibrahim Buzu da ke kwance idanunsa a buɗe ya saurin limshe su saboda motsin shigowar mutane da ya ji. Har gaban gadon suka ƙaraso, kana ya zaunar da ita a bakin gadon. Shi kuma ya zauna a dandiriyar saman lallausan kafet ɗin da ke ɗakin. Hannun Alhaji Ibrahim Buzu ya kamo ya ɗora a kan na Zainab, sannan ya murmushi ya ce, "Wannan shine mahaifinmu wanda ya haifi mamanki Araifa. Babanmu yana matuƙar son mahaifiyarki, kaf cikinmu ya fi ƙaunarta, saboda mahaifiyarmu ta rasu tun tana yar ƙarama ne." Lamshe idanu Zainab ta yi, hawaye na zubo mata tamkar an kunna famfo. Jin zubar hawayenta a saman hannunsa ne ya sa ya ɗan motsa idanunsa kaɗan, sosai zuciyarsa ke wani irin bugawa saboda jin an ambaci sunan ɗiyarsa mafi soyuwa a gare shi, wato Araifa. Da risinawa ma ne kaɗan ya dube ta ya ce, "Yau kimanin shekaru 25 zuwa da shida kenan. Idanun mahaifinmu a rufe ba tare da wata gaba ta jikinsa ta motsa ba. Bai taɓa buɗe idanunsa ba duk tsawon wannan shekara. Ba tare da wata gaba ta motsa ta jikinsa ba. Duk a sanadin abin da ya faru bayan auren mahaifiyarki da Shamsuddin Alkasim Tambari. Har yau bai ƙara motsi ba." Ya magana yana mai da kallonsa ga fuskar Ibrahim Buzu wanda ruwan hawaye ke kwaranyowa ta hutsiyar idanunsa. Mamaki da tsoro ne suka kama MI Buzu, da wani irin farin ciki ya kama hannunsa cikin nasa ya ce, "Abi, kana iya jina? Abi, don Allah idan kana iya jina ka yi magana please, ko kuma ka buɗe idanunka don Allah." MI Buzu ya yi maganar yana ƙura masa idanun da ke cike tab da tarin ƙwalla. A hankali ya fara buɗe idanunsa har ya gama buɗe su tas akan fuskar Manu. Wani irin tausayin Manu ne ya lulluɓe masa zuciya fiye da komai a wannan lokacin. Cikin harshen Faransanci ya ce, "Ina Araifa na take?" Rintsa idanu Manu da ƙarfi, hawaye na ketowa daga cikin idanunsa ya ce, "Abi, mun rasa Araifa. Araifa ta tafi ta bar mu, tafiyar irin ta har abada ba za ta ƙara dawowa ba." Kasa ƙarasa maganar ya saboda kukan da ya taso masa, shi dai kawai kallonsa Abi ke yi, zuciyarsa na wani irin tafarfasa saboda fushin abin da ya faru da shi bayan auren Araifa. Limshe idanunsa yi saboda yanda zafin mutuwar ɗiyar tasa ke nukurkusa zuciyarsa. Share hawayensa Manoye lokaci guda kuma ya dubi mahaifin nasa ya ce, "Abi, Araifa ta tafi amma kuma Araifa ta dawo. Hakika Ubangiji mai hikima ne a dukkan tsarinsa, shi yasa bai karɓi ran Araifa ba har sai da ta haifa maka jika tukunna." Mani ya magana yana nuna masa Zainab da ke zaune a gefen gadon tana kuka. Ƙura mata idanu Abi yayi cikin wata irin soyayya mai wuyar misali. Idan har zai iya tunawa daidai, wannan yarinya ita ce yarinya da ta taɓa zuwa kwanaki. Tun da ya ɗora idanunsa a kanta, jikinsa ya bashi yana da wata alaƙa da ita. Ashe abin da bai sani ba ita ma jininsa ce. Kallonsa ya mayar ga Mano lokaci guda ya haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce, "Ina so yau ka ɗauke ni ka maida ni cikin Yemen, ba sai an jima ba, yau yau ɗin nan nake so." Cike da tsoro Mano ya ce, "Yemen, Abi?"
Cikin nuna zallar zaƙuwa ya ce, "Eh, haka na ce, lallai lallai ina so goban nan ka ɗauke ni ka maida ni cikin Yemen ko kuma ka kai ni Agadas cikin iyalaina don in ƙarasa abin da na fara tun farko. Umarni nake baka akan hakan, ba neman shawararka nake yi ba, Sulaimanu." Wata irin zufa ce ta fara karyewa Manu tamkar wanda aka watsa wa ruwan famfo saboda tsabar tashin hankali. Wani irin bugawa ƙirjinsa ke yi tamkar zuciyarsa za ta faso ƙirjin ta fito waje. Tsoro ne ya fara ziyartar zuciyarsa a lokacin da ya tuna maganar malamin da ya fara ba wa mahaifinsa magani a birnin Agadas, da yake ce masa asirin da aka yi wa mahaifinku Ibrahim Buzu mai ƙarfin gaske ne, wanda kafin a yi asirin sai da aka haɗa da kurwarsa aka ɗaure a jikin wani sandar ƙarfe, wanda aka je aka binne a can ƙasar Yarbawa a cikin wata tukubar da ake gasa nama kullum ana babbaka mata wuta. Bayan haka an haɗa asirin da jinin 'yan uwanka maza Abdulsamad da Abdulrahman, ta yadda duk sanda suka tunkaro shi sai jikinsa ya ta ɗaukar zafi tamka ana hura masa wuta tana cin ɓargon jikinsa. Don haka ka gaggauta ɗauke shi, ku yi nesa da ƙasar nan, idan ba haka ba kuma za ku iya rasa shi. Share zubar da ke karyo masa mane ya zuciyarsa a cike tab da tashin hankali, zancen zuciya fara yi a ransa ya ce, "Idan har ya zame mun wajibi na kai Abi cikin familinmu, to ya zama wajibi mu tafi da Baba Atini ko don gudun wata matsalar kuma." Da wannan shawarar ya amince har ya samu matsaya a zuciyarsa. Kamar yadda yawa Umma alkawari, hakan ce kuwa ta kasance. Wajen ƙarfe 1 ya ɗauki Zainab da Baba Atine a mota da kansa ya mai da su har gidan Umma. Sosai Umma ta yi farin ciki da dawowar Zainab ɗin, don har ranta ta gama cire ran cewar zai dawo mata da ita. Nan ya shiga gaya wa Umma cewar gobe za su wuce Jos da Zainab tare da Baba Atine inda family ɗinsa suke, don Zainab ta gana da kawunnanta waɗanda bata sani ba. Hawayen farin ciki ne ya cika zuciyar Umma, inda wani ɓangare na zuciyarta kuma yake cike tab da ciwon rabuwa da Zainab ɗin. Allah sarki, sabo turken wawa. Sai dai duk da hakan ba ta jin cewar za ta iya dakatar da hakan. Idan ba haka ba, son zuciyarta zai iya fitowa fili. Addu'a alkhairi ta yi musu kanta a ƙasa ta ce, "Allah ya nuna mana goben lafiya." Gabaki ɗayansu da amin suka amsa, sannan ya yi mata sallama yana shirin fita daga ɗakin Ibrahim ya shigo, hannunsa ɗauke da wata ƙatuwar leda. Da sakin fuska ya gaishe da MI ɗin. Komawa ya ɗakin ya zauna, hannunsa riƙe da na Ibrahim ɗin, ya ce, "Yanzu kam na fasa tafiya tun da daɗi na ya dawo." Dariya sun Umma suka yi, nan Ibrahim ya fara gijigijin buɗe katuwar ledar da ya shigo da ita, ya fara fito da manyan gwangwanayen madarar da ke cikin ledar, sai da ya fito da kaf kayan provision ɗin da ke cikin ledar wanda Ahmad ya kawo masa. Sannan ya kalli Umma ya ce, "Umma, kin ga kayan da Dr. Ahmad ya kawo mini. Ina kwarin zage a zaune ya zo ya bani ya wuce ofis bayan ya gaya min cewar in shirya da wuri zai zo ya ɗauke ni ya kai ni can makarantar gobe." Albarka Umma ta dinga sanya wa Ahmad, haka ma Baba Atine da ke zaune. Da mamaki kwance a saman fuskar MI Buzu yake tambayar inda Ibrahim ɗin zai tafi ba tare da ya sanar da shi ba. Nan ya shiga gaya masa cewa makaranta ya samu a garin Jos, shine zai wuce gobe idan Allah ya amince masa haka. Murna sosai ya yi masa tare da fatan alkhairi, sannan ya ce ya sanar da Ahmad ɗin cewar idan za su wuce ya bari su wuce tare ga baki ɗaya. Jinjina masa kai kawai ya yi. Daidai lokacin suka haɗa ido da Zainab wadda ke kwance a kan cinyar Umma ta yi shiru. Harara ya watsa mata ya ce, "You don't know how to greet ko?" Turo baki ta yi tana mutsutsuka ido ta ce, "Ba kai ne ba jiya ka ki biyo ni kuka banne ni ne kaɗai da mutanen da ban san su ba?" Dan ware idanu Ibrahim yana kallon ta, sannan ya taɓa baki ya ɗauke kansa. Nan dai suka yi ta hira ga baki ɗayansu ganin ban sha'awa tamkar wani ahali guda. Miƙewa MI yana kallon Ibrahim ya ce, "Mu je ka mun rakiya." Ba musu ya miƙe suka fita tare hannunsu cikin na juna. Duk inda suka ratsa sai dai kaga ana kallon su har suka isa jikin motar MI ɗin. Kai tsaye wani haɗaɗɗen shago sai da kayan maza ya kai shi wanda ke cikin Nasarawa GRA. Kayan sawa ya dinga kwasar masa wa'ida suke very classy irin na samari masu ji da kansu. Sai da ya laftar masa kaya fin set 30 sannan suka koma ɓangaren takalma. Nan ma sai da aljihun Mane ya koka sosai don takalma ne 'yan gaske masu tsada ya dinga kwasar masa. Haka ma jakunkuna. Sannan ya biya kuɗin aka kai musu kayan har cikin mota. Kai tsaye ba suka fito ba gida suka nufa ba, Ado Bayero Mall suka nufa. Nan ma wani haɗaɗɗen shagon sai da waya ya shiga ya siya masa zabgegiyar Samsung. Kana ya siya wa Zainab ita ma, amma sai dai nata bai kai na Ibrahim tsada ba.
Ba su fito ba sai da ya shiga ya kwasar wa Zainab da Ummu abayas 'yan gaske masu matuƙar tsada, kowa set 20, sannan ya siya wa Baba Atine wasu ready-made ɗin riguna 'yan Senegal set 15, banda takalma da jakunkuna 'yan gaske kuma na nuna wasa. Har ya je ya biya kuɗin, Ibrahim kallonsa kawai yake yi, ya rasa bakin da zai iya masa godiya da shi. Dan shi yanzu lamarin MI ya daina bashi mamaki, tsoro yake bashi, sai ka ce ba da kuɗi yake wannan bajinta ba. Duk da kasancewarsa ba mai yawan magana ba, amma tabbas abin da MI ya yi ya jijjiga tunaninsa. Har sun fita daga gurin Mane ya lura da Ibrahim sai kallon wata maroon ɗin a baya yake yi har ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta. Don haka ya dube shi yana murmushi ya ce, "Kana son ta nemi koma mu siya?" Kunya ce ta bala'in kama shi, sai kawai ya murmushi ba tare da yayi magana ba. Hakan ne yasa MI Buzu ya koma ya ce a bashi rigar, sannan a naɗe ta a cikin leda ta musamman a bashi. Haka kuwa aka yi, sannan suka miƙa masa ita cikin girmamawa. Har mota aka kai musu kayan ƙarshe, sai a seat ɗin bayan motar aka zuba wasu kayan saboda boot ɗin ya cika da kayan shi. Bai dawo gida ba har sai dab da sallar azahar. Masallaci suka fara zuwa suka yi sallah, sannan Ibrahim ya sa yara suka fara kwasar kayan suka kai mashi gida. Har suka kwashe tas, ya rage saura wannan ledar da aka sanya wannan jallabiyar maroon a ciki. Ɗauka ya yi, sannan ya yi wa MI sallama ya wuce gida akan gobe zai zo da komai nasa sai su wuce tare. Daga masa hannu Ibrahim mai zuciyarsa cike fal da tarin farin ciki. Kai tsaye gidansu Zara ya nufa ba tare da fargaba komai ba. Yana isa ƙofar gidan ya sanya hannu ya ƙwanƙwasa ƙofar, sai da ya daɗe a tsaye sannan wata matashiyar budurwa ta buɗe masa ƙofar ya shiga ciki. Tsayawa ya a farfajiyar gidan tare da kallon yarinyar da ta buɗe masa ƙofar ya ce, "Don Allah ki yi min sallama da Fatima." Har ta juya za ta shiga sai kuma ta tsaya tare da juya ta ce, "In jiwa zan ce mata?" Kai tsaye ce, "Ki ce mata Ibrahim ne." Jinjina kai ta yi kana ta shige cikin falon. Kai tsaye ɗakin Zara ta nufa tare da tura ƙofar da sallama. Zara da ke kwance saman gadonta ko idanunta ba ta iya buɗewa yarinyar ta kalla. Kana ta wani taɓe baki ta ce, "Ana sallama da ke, in ji wani wai Ibrahim." Da sauri Zara ta buɗe idanunta da ke mata wani irin zugin azaba saboda kukan da ta daɗe tana sha. Ta miƙe da ƙyar ta ja mayafin baƙar abayar da ke jikinta ta yala a kanta. Duk bala'in jirin da take ji bai hana ta bin bango ba har ta isa jikin ƙofar ɗakin ta raba ta jikin Hafsat ta fice, don zuciyarta ta kasa yadda wai Ibrahim ɗinta ne ya zo neman ta. Ikon Allah ne kawai ya iya sauko da ita daga saman step ɗin falon lafiya. Kai tsaye ƙofar fita ta nufa ta buɗe a hankali cikin rashin guzari. Yana jin buɗe ƙofar ya juya yana kallon gurin, cikin sa'a kuwa idanunsu ya sarƙe cikin na juna. Kallonta kawai yake yi kamar yadda ita ma take kallonsa. Lokaci guda kuma hawaye suka fara wanke mata fuska. Wani irin yanayi ta yi ƙasa da idanunta, a hankali ta fara takowa har zuwa gabansa. Still hawayen idanunta na tsananta zuba. Da ƙyar ta iya haɗiye wani malolan abu da ya tokare mata maƙoshi, muryarta na wani irin cracking ta ce, "Baka zo a lokacin da ya dace ba Ibrahim, ka riga ka yi latti, domin kuwa bakin alƙalami ya riga ya bushe, a yanzu magana ta gama ƙarewa, sai dai kawai mu jira hukuncin da iyayena za su zantar a kanmu Ibrahim. Na so ka Ibrahim irin sanda ni kaina ban san ƙarshensa ba, amma dole zan rabu da kai saboda iyayena sun mun wani zaɓin wanda ba kai bane ba Ibrahim." Ma sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.